Alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku cikin littafin Takobin Izza, littafi na huɗu wanda ni Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta jama'a, a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa, sabili da idan muka ɗora sabon littafi a riƙa sanar da ku. Sarauniya Adiya za ta yi magana da sauri Yarima Furna ya ce, "Ya ‘'yar uwata, kar ki ce komai, kawai ki kula da jama'armu, ni kuma da abokaina za mu ɗau fansa." Ya yi waje, Suhana, Fatil, Fujira, Sirja da Shalma suka yi take masa baya, suka ɗaga kansu sama, suka ga aljannun nan na ta shawagi a sararin samaniya suna aman wuta a saman tantin nan. Burinsu su ƙone tantin, amma sun gaza. Aiko da suka ga Yarima Furna sun fito, sai suka yo kansu suna feshin wuta. Ganin haka Yarima Furna ya ɗaga murya ya ce, "Abokai, ku jefa garkuwanku sama." A tare suka jefa garkuwoyinsu sama suka tafi a tare suna juyi. Yarima Furna ya ƙara ɗaga murya ya ce, "Kowa ya bi garkuwansa ya hau ya tunkari maƙiya." Jar uba, wani aiki sai mai shi. A tare suka fita a guje, kowa ya riski garkuwansa ya daka tsalle ya haye saman garkuwar. Hoɗijan, aiki sai da kayan aiki. Haka suka yi sama kamar sun hau jiragen yaƙi, kamar an harba kibiya, suka riski aljannan a sama suka kacime da yaƙi. Ho ho, yaƙin sama sai babban tsuntsu. Kuma faɗa da aljani ba daɗi, tamkar bayyanar tsawa, kamar afkuwan aradu, haka Yarima Furna da jama'arsu suka farma iblisai da kisa kisa irin na ɗaukan fansa. Yarima Furna ya riƙa datse kawunan shaiɗanu yana tsarge su. Yarima Furna ya riƙa datse kawunan shaiɗanu yana tsarge su. Zuciyar fansa yana ƙone aljannun, inda Fujira, Sijira, Manish suka riƙa farmakan iblisai da zuciyar fansa, su riƙa muka musu kisan gilla. Sa'a biyu Yarima Furna da abokansa suka kakkaɓe ilahirin aljannun nan, a tare suka dira ƙasa sun yi sharƙaf da jini, tamkar sun ratsa tekun jini. Jin dirarsu, Sarauniya Adiyya ta leƙo ta yi tozali da su Yarima Furna, sai ta rabka guda ta ce, "Jinjina gare ku samarin Funari maɗauka fansa." Ta kaurara muryarta ta ce, "Kada ku karaya, kada ku sare, nasara tamu ce." Yarima Furna ya ce, "Ba ma da lokaci, a shirya mu ci gaba da tafiya." Sarauniya Atiya ta ce, "Ya ɗan uwana, muna da majinyata da yawa, akwai buƙatar mu yi kwana 7 a nan." Ya ce, "A'a, mu shirya mu je." Tilas aka ci gaba da tafiya. Tsawon kwanaki 9 suna tafe, suka riski wani farin wadi mai ɗauke da fararen duwatsu. Yarima Furna ya ce, "A dakata." Cikin tawagar Funari, cik tawagar Funari ta tsaya. Yarima Furna ya ce, "Wannan wadin akwai shaiɗanu a cikinsa, saboda haka ba za mu shiga dukkanmu ba. Yana da kyau ni da wasu mu kewaye shi." Take ya kira jaruma Suhana, Sadauki Fatil ya ce, "Ku zo mu je." Kai tsaye suka faɗa cikin wadin, suna tafiya cikin lura. Sai Fatil ya dubi Yarima Furna ya ce, "Ni ina jin cewa babu wata matsala a wannan wadi, domin mafi yawancin fari alheri ne." Jaruma Suhana ta ce, "Wannan gaskiya ne, yanayin wannan wadi ya nuna ba damuwa." Yarima Furna ya ce, "A'a, kun yi kuskuren fahimtar wadin, tabbas yana da yanayi mai kyau, sanyin ƙoramu da kuma itatuwan ni'ima. To amma akwai baƙin halittu da su sauka a wannan daji, suna amfani da kyan wadin suna cutar da duk wata halitta da ta raɓi wannan dausayi." Tabɗijam, kafin wani ya yi magana sai suka ji wani ƙwaƙƙwaran motsi. Kafin wani lokaci an zarga ma Suhana sarƙa a ƙafarta, an fige ta, aka ci gaba da janta ƙasa damusar gudu cikin masifar gudu. Yarima Furna da Sadauki Fatil suka kwarara ihu suka bi bayanta a guje, amma ko kusa da ita ba su yi ba. Jan Suhana ake yi ana haɗa ta da duwatsu, an farfasa mata jiki, ko ta ina jini ke zuba a jikinta. Suhana na kwalma ihu, su ma suna kwalma ihu. Kwatsam suna cikin bin Suhana a guje. Take Yarima Furna ya wuce Sadauki Fatil, amma tazara ce ba mai yawa ba, duk da baya waigawa yana jin ƙaran takun Fatil da kuma sautin ihunsa. Yana cikin tikan gudu sai ya daina jin ƙaran takun Fatil, amma yana jin ihunsa a baya sosai. Cik Yarima Furna ya tsaya, ya yi wani turza, ƙura ta tashi, ya juya domin ganin me ke faruwa da Fatil. Jar uba, ƙyam ya ga Fatil ya ƙame a guri ɗaya tamkar dutse. Kafin Yarima ya magana sai ƙasa ta tsage, wasu dogayen hannuwa suka fito.
Daga ƙarƙashin ƙasa suka janye Fatil, ƙasa ta koma ta mai tamkar babu abin da ya faru. Yarima Furna ya kwarara ihu tare da kiran sunan Fatil. A lokacin ne kuma ya waiga domin sanin halin da Suhana take ciki. Kayya, ai sai ya ga wayan babu ita, babu labarinta. Dankali ya kalli hanya ta tafi, ya kalli gurin da aka janye Fatil, hankalinsa ya tashi, zuciyarsa ta ɗugunzuma, ya rasa abin yi. Ya kalli gaba, ya kalli baya, sai ya taƙarƙare ya kwarara ihu mai tsananin ƙarfi wanda ya karaɗe ilahirin dajin baki ɗaya. Ho ho! Yana rufe baki sai ga wasu girɗa-girɗan arnan daji suna fitowa ta ko'ina, yawansu ya kai yawa, muninsu ya kai muni. Sama da arnan daji 10,000 ne suka yi mai Yarima Furna ƙawanya, suka mar da'ira, suna riƙe da wasu jajayen sarƙoƙi. Sarƙoƙin har wani hucin wuta suke gami da tururin azaba. Jar uba! Yarima Furna ya ƙare musu kallo. Tabbas a iya tsawon rayuwarsa da gwagwarmayarsa bai taɓa ganin halittar ɗan adam mai girma da muni, kwarjini da izza irin waɗannan arnan dajin ba. Duk da cewa zuciyarsa ta sosu, sai ya ɓoye razanarsa ya ce, "Kai, ku sani babu wata gaba a tsakaninmu, mu fatake ne matafiya, ba mu shigo wannan daji domin farauta ba, kawai za mu wuce ne." Yana rufe baki suka ɓarke da dariya, suka nuna shi da hannu. Abin ya fusata Yarima Furna, ya kurara ihu, ya daka musu tsawa ya ce, "Kai aladu, ku sani ba fa tsoron ku nake ba, ku bar mu mu wuce. Ina nema mana maslaha ne kar mu yi asarar rayuka, amma in kun zaɓi zubar da jini, to fa sai na wanke wannan wadi da jininku." Ho ho! Ran arnan dajin ya ɓaci, suka kwalma ihu suka afka masa. Wayyo! Yaƙi ne mai tada hankali, zance ne mai sanya fargaba, domin wani azababben yaƙi ne ya ƙullu inda arnan dajin suka kai mai Yarima Furna miyagun hare-hare da niyyar kashe shi. Shi kuma ya kaucewa yana mai da musu martani. Danƙari, ƙura ta haɗu ta sama, karan haɗuwan ƙarfe da ƙarfe ya cika ko'ina. Arnan daji na kai mai Yarima Furna sara, suna kai mar duka da jajayen sarƙoƙinsu cikin mugun nufi. Tsawon sa'a guda ana ɗauki ba daɗi, amma Yarima Furna bai yadda arnan sun sare shi ba, ko dukansu da jar sarƙan nan ma, ko kuma ya yadda sun duke shi da jar sarƙan nan na hannunsu ba. Dankali, ana tsakiyar dambalwan ne wani ya yi nasarar sheƙa mai Yarima Furna sara. Sarƙa take fatar jikinsa ta ɗaɗe, tamkar yaƙun jini ya kama zuba. Yarima Furna ya kurara ihu yana rufe baki, aka ƙara ratsa masa sarƙan, gurin ya ƙara daɗewa, ya ƙara kwalma ihu. A daidai wannan lokaci ne wani sadauki ya ƙara kawo mar duka da jan sarƙan nan. Carab Yarima Furna ya damƙi sarƙan, ya fusgo dakaran ya taho gare shi. Ho, kamar ƙiftawar ido ya datse kan dakaran. Ran maza ya ɓaci. Cikin daƙiƙa 5 Yarima Furna ya tura arnan dajin nan sama da 1000 lahira. Yar uba! Arnan suka fusata, suka yi mai Yarima Furna rubdugu, suka mai ruwan sarƙa. Dole ƙanwan naƙi tilas ya saki takobinsa ya kife a ƙasa. Arnan dajin suka ja shi zuwa shemarsu. Dankali, baki ɗaya ƙabilun Funari an kame su, an garkame su a manya-manyan keji, wasu ko an bankare su ana gasa su a wuta. Kamar gawa arnan dajin nan suka kamar gawa arnan daji suka bar Yarima Furna a gaban sarauniyarsu, wata baƙar mace kakkaura, ga gajarta da tsananin muni, tana zaune a bisa wata kujera wacce aka sassaƙe da jan itace, akwai wasu manya-manyan ƙaho a kanta. Sarauniya Rafina kenan, sarauniyar arnan daji. Ko da ta ga an kamo Yarima Furna, sai ta yi murmushi, ta miƙe ta ce, "Da kyau mazaje, mun cika ma sarki Shirkan alƙawarin da muka ɗauka cewa ba za mu bari waɗannan tsinannun ƙabilun su wuce ba." Ta ɗaga murya ta ce, "Kuma ma burinmu zai cika, domin sarki Shirkan zai ba mu abin bautanmu da ya ƙwace." Arnan daji suka ɓarke da ihu, duk da cewa sarauniya Ajiya tana sakaye a keji, sai ta kwarara ihu, ta daka ma arnan tsawa ta ce, "Tsinannu, tambaɗaɗɗu, lallai ku sani burinku ba zai cika ba, a maimakon ku sami abin bautanku, mutuwa za ku samu." Sarauniya Rafina ta daka ma Adiya tsawa ta ce, "Ke sakarya, ki sani muddin muka ɗana tarko na kama abin farauta, to har abada ya zama namu, saboda haka da ke da jama'ar ki mallaki na ne, iko na ne na yi abin da na ga dama da ku." Ta tuntsire da dariya, a ƙarshe ta nuna sarauniya Adiya da tsinin mashi ta ce, "Da me kuke taƙama?
Wane ne ƙarfinku? Ta nuna Yarima Furna ta ce, ba wannan ba ne, ga shi kwance cikin jini. Ta kaurara harshenta ta ce, wanda kuke sa ran zai cece ku, to shi ma taimakon yake nema, kuma ba zai samu ba. Sarauniya Adiya ta ce, kin yi kuskure, ki sani matuƙar numfashi na bugawa a ƙirjin ɗan uwana, to fa ba za ki iya cutar da mu ko da mutum ɗaya a cikinmu ba. Sarauniya Rafina ta ce, a buɗe keji a ciro mata mutum ɗaya. Take aka zaro wani dakare aka gurfanar da shi a gabanta. Rafina ta zare wuƙa ta ce, zan datse kan mutuminki in ga abin da zai faru. Ta sa wuƙa ta farke wuyansa, dakaren ya yi ƙara, jini ya fallatsu a jikin Yarima Furna. Danƙari zumbur ya miƙe tare da kwalma ihu, wani dakare ya kawo masa sara, carab yarma dakaren ya damƙi wuyan ya damƙi carab Yarima ya damƙi hannun katakon, ya damƙi hannun ƙaton, ji kake karas ya karya tsinanne, ya ƙwalla ihu kamar ƙiftawar ido. Yarima Furna ya sare kan dakaren, jini ya feshi sama, dakaru 100 suka afka mata tamkar guguwar annoba, haka Yarima Furna ya musu kisan gilla. Sarauniya Rafina ta kwalma ihu, Sarauniya Adiya ta daka mata tsawa ta ce, ke tsinanniya, ki sani da jini ake fansar jini, ba kin kashe dakare na ɗaya a gabana ba, to a gabanki ƙanina to a gabanki ɗan uwana zai kashe jama'arki baki ɗayansu, babu wanda zai rayu a cikinku. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen littafin Takobin Izza, littafi na huɗu. Za ku ji mu da littafi na biyar in Allah ya kai mu gobe ko wani lokacin. Kada a manta, ana sauraron littafin daga bakin Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. A yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa, saboda idan muka ɗora sabon littafi a riƙa sanar da ku.